أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma takwarana, Deputy Governor Sanata Baba Tela, mai girma shugabanmu kuma malaminmu, abin ƙaunanmu, Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, da sauran malamanmu da suke nan, da sarakunanmu da limamanmu, musamman ma babana Wazirin Bauchi, sauran 'yan uwanmu masu hidima a wannan masallaci, da sauran masu sauraro, jami'an tsaro, 'yan jarida, da kuma ƙanina mai albarka wanda yake samu jin daɗi a Najeriya da alfahari, ba girman kai ba, yana abin da ya yi, wato wanda ya assasa Sunna TV. Sauran al'umma, assalamu alaikum. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan lokaci mai albarka, kuma jawabai sun gabata, kuma na la'akari da hushin malam, kuma ina tsoron hushin malam kan mutanen Bauchi. A matsayina na jagora, muna baka haƙuri malam, mun san kimanka, mun san girmanka, kuma mun san soyayya da duniya take maka a ta hanyar wani ni'ima da Allah yake mutane kaɗan, wato malantaka, wanda in mun yi wasa wayansu za su wabce mana kai. Insha Allah ba za mu yi ruwa a gwiwa ba. Wato abinda malam ya faɗi shine mutanen Bauchi mu tashi mu tsaya. A gaskiya muna hidima ma musulunci, amma malam muna da ɗan rauni ne na abin hannu, shi yasa watakila 'yan kasuwanmu ba sa iya sponsor irin wayannan abubuwa. Amma na maka alkawari daga shekara mai shigowa za ka ga canji, za ka ga canji kamar yadda ka ga canji a Sunna TV, saboda Sunna TV kawai ta shafe duk wayannan masu sponsor ɗinka. Kuma na yi alkawari wancan shekara cewa za a kafa wani cibiya da sunanka. Wannan ne za mu yi a matsayinmu na mutanen Bauchi, a matsayinmu na al'umma musulmai, mu maka mun fatan cewa Allah na godiya irin mutum da Allah ya ba mu kamanka. Kuma akwai wuri already ginanne. Abinda nake tsammani shine duk furucinka da ayyukanka ya kasance an sa shi cikin wani jadawali da za a dinga samu a cibiyan, wanda kowa ya zo nan mun sa sunansa dama Sheikh Adam Sanda ne. To insha Allah duk ayyukanka za mu yi ƙoƙari idan aka kawo min abin a rubuce ta hanyar technology, mu ga yadda za mu ba da gudumawa a mai da ayyukanka ya zamanto abu ne mai sauƙi na samu wa almajirai da malamai da sauran masu ilimi insha Allah. Kuma mun yi tattauna da shugabannin masallacin nan wannan santa, kamata ya saboda ni'ima da kake kawo mana mu samu a gwamnatance, ba da kuɗi na ba, kuɗin gwamnati, mu gina wani masauki na musamman da sunan malamai irin a wannan santa, wanda zai kasance in ka zo kana da masauki insha Allah. Kuma na yi alkawari, Allah ya da ni kunyan wannan alkawari, za mu yi wannan kafin a sake zuwa insha Allah. Na uku, ana mun magana cewa akwai sakatariyar wannan kuke so za mu ga in mun gama wayannan guda biyu cikin nasara, to shi ma za mu tunkare shi insha Allah. Abubuwan da muke yi na aikin addini muna yi ne a madadin al'ummar jihar Bauchi wanda suka ba mu dama, ba da dukiyar mu muke ba, amma hakki ne akan su musu wayannan abubuwa wanda zai kawo musu sauƙin addini, kuma wanda zai kawo musu fahimtar addini, mu ma kuma ya zama mana amfani wajen tarbiyyar 'ya'yanmu da sauransu. Muna maka godiya irin tafsirin da kake yi. Ni dai bana zuwa nan, amma a kullum sai na saurare ka a Sunna TV, kuma ina jin furotocinka, wato zurfin iliminka. Ba wai ina faɗa ka bane saboda wani abu, a'a, saboda yana da amfani ƙwarai da gaske a dinga sauraron ka, irin yadda kake kawo hujjoji, kuma kakan kawo abubuwa na tarbiyya wanda zai zama mana amfani wa yaranmu da matasanmu da matanmu da dukkan al'umma musulmi. Allah ya saka maka da alheri. Kuma insha Allah mu mutanen Bauchi za mu yi ƙoƙari, sauran mutane da suke, wani ya ce ya kaɗa ko kuma watsa labar yaɗawa, ba yayatawa ba, ba daidaitawa ba, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ci gaba. Muna maka godiya ƙwarai da gaske, musamman ma wa al'umma mutanen Kano da suka bar da ka zo nan.
Ga su suna biyo ka nan cikin soyayya, mun san suna son ka, to muna ga musu mu ma Kanawa ne, tsakanin Kano da Bauchi sai Allah, don uwa ɗaya uba ɗaya muke, ɗan juma ne da ɗan jummai. Allah ya saka da alheri, Allah mai da kai gida lafiya, kuma Allah ya saka maka da alheri da sauran al'umma da suke hidima wannan masallaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jama'a mu yi addu'a ko? A sai mu cika da fatan alheri. Malam Babangida Suleiman ɗaya daga cikin dattijan malamai da tun da muka zo shiga na garin nan muka same shi na wa'azi. Za mu gayyace shi ya rufe mana tare da addu'a. Sheikh Malam Muhammad